Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To al'ummar wannan gida mai albarka, na kuma sake dawowa, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba. To mutane suna ta kiran mu akan ɗaukar fansa ko kuma irin mutanen da za su zo su gina musu coci ko wani abu a gurin zaman su, ko kuma irin wanda zai ce ba malami ne kai ba, ka je duk abin da ka ga dama in za ka iya ka je ka yi. To ya haƙuri, ga ƴar wata ƴar ƙaramar tsaraba, ba irin wancan da kuke son ba, to amma dai wacce za ka nuna mutum lallai kai almajirin ne. Sannan kuma wata za ka ga kun rabu da ita, ko wani ya ci kuɗinka ya ce kai sa karɓa, ko tun da kai malami ne duk abin da ka ga dama ka je ka yi, ko kuma haka nan wani irin mutanen mu sun tafi da ɗalibansu, za a tafi gurin rani ko mashekari, wani mutum kawai ya tare ka ya ci mutuncinka akan hanya. To insha Allahu in dai irin wannan ɗin da ya faru, to ga wani sirri yadda kuka gan shi nan insha Allahu, ga shi nan ana rubuta shi ne da jinin ƙadangare a jikin dutse. Idan mutum ya samu irin farin dutsen nan da ake ce mishi gilas, sai mutum ya rubuta a jiki. Mutum ya rubuta a jiki sai ya je ɗan kara shi a wuta, amma ba a so a bar shi ya daɗe. To in Allah ya dafa nan take jikin mutum da kan mutum zai fara zafi insha Allah. Ana rubuta sunan shi ne a tsakiya insha Allah. Wannan sirrin a jarraba shi, sirri ne mujarrabi. Hakanan kuma idan aka yi satar da ta gagara, shi ma ana samun ɗanyar gyaɗa da ɗanyar aya insha Allah, sai a sa asariqu wasariqatu. In aka sa na asariqu wasariqatu din, sai a zo a jefa wannan dutsen a cikin wuta. To shi ma haka ko ɗaukar mutum aka yi, kamar yadda wannan Allah ya kawo mu wannan zamani na ɗauke-ɗauken mutane insha Allah, idan aka rubuta a jikin wannan dutsen adadin ayoyin, adadin guda 11, idan aka rubuta guda 11, to ana jefa su a cikin wuta, ana karanta Yasin adadin ayoyinta, wato ma'ana 82, ko kuma a karanta ta ƙafa 42, ko kuma a karanta ta ƙafa 12. To insha Allah nan take mutum ko a hannun Fir'auna yake, in Allah ya yarda Allah zai kuɓutar da shi, za a sako shi in Allah da zai dawo. Amma sirrin da yake yana da zafi, kar ya dawo jikinka insha Allah. Kafin mutum ya fara aikin ana ɗan hayaƙi kaɗan da goga masu, sannan kuma mutum zai yi sadakar gyaɗa ɗanya da aya kafin ya shiga aikin, domin sirri ne mai zafi, yana da ɗan cin jiki. Saboda haka sai mutum ya fara da sadakar insha Allah kafin ya fito ya bar garin insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan sirri na biyu insha Allah game da wannan sirrin, mutumin da aka kama aka ce sai an kawo wasu maƙudan kuɗaɗe, ko kuma garin da ya zamana wasu mutane suka addabe su, musamman wanda in an sani, ko kuma mutanen da ake garin da ya zamana akwai mutane wanda suna ta ne ture-ture kamar informa, suke sa ai kaza ko suke ba da suna kaza, ake so Allah ya tona asirinsu, Allah ya bayyanar da su, ko kuma wani mutum da aka ɗauka ake so Allah ya kuɓutar da shi, ko ana so ko ba a so. To insha Allah ana samun ƙaton allon ƙarfe, za a rubuta wannan hatimi ƙafa 11. Idan aka rubuta ƙafa 11 insha Allah, to sai a zo a sa asariqu wasariqata akan shi insha Allah. Idan an san sunan mutanen sai a ƙara da sunayen sun, ana so a tabbatar da eh lallai mutanen suna daga cikin waɗannan. To insha Allah sai a zo a ajiye, sai a samu wannan allon, sai a zo a shafa. Bayan an yi rubutun za a shafa toka, a shafe saman rubutun da shi insha Allah, sai a kara wannan allon a wuta. In aka karanta za a karanta Yasin ne, ana karanta Yasin ƙafa 11, amma Yasin ɗin tana tafiya da waje Allah min baina aidihim siddan wa min khalfihim siddan fa gashinahum fa hum la yubsirun wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaydihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. To in udittum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina asira. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Summa inna alaina bayana. To haka take tafiya. Sannan duk idan an je kuma mubin za a karanta Yasin ƙafa 11 mubin na farko. In an je mubin na biyu za a karanta inna anzalnahu ƙafa 11. In an je mubin na uku za a karanta Falaki ƙafa 11. In an je mubin na huɗu za a karanta Nasi ƙafa 11. In an je mubin na biyar za a karanta Tabbace da ƙafa 11. In an je mubin na shida za a karanta Suratul Ikhlas ƙafa 11. In an je mubin na bakwai shi kuma za a karanta Ka'ifan ya taraka tarakat. Idan an je ƙarshen sura kuma sai a karanta Tauba ƙafa 1. To insha Allahu wannan Kai da dai za a ɗauki wannan sirrin bi iznillahi ta'ala, ko duk garin da suka ɗauki wannan sirri suka aiwatar da shi tsawon goma sha ƙaramar tsawon rana ɗaya, to insha Allah abu mai cutarwa bi iznillahi ta'ala tun daga kan ƙuda har zuwa kan giwa babu wani abu da ya isa ya cutar da wani mutum da yake cikin wannan garin insha Allah. Haka in jiha ne suka yi shi bi iznillahi ta'ala, komai abin da yake faruwa na ta'addanci a gari bi iznillahi ta'ala Allah zai ba da zaman lafiya, ya kawo walwala, kuma ya kauda waɗanda duk suke da ido da ko hannu a cikin irin abubuwa na fitintunu. Insha Allah Allah zai zaunar da wannan guri kuma a zauna lafiya. Sannan kuma wanda duk ya karanta waɗannan abubuwa a ruwa ya tofa ya wanka da su, ba bi iznillahi ta'ala komai ta'addancin ɗan ta'adda ba zai ganka ba, ba ma zai iya ɗaukaka ba. Kuma in ya nuna ka da wani makami da ya shafi wuƙa ko kibiya ko adda ko wani abu, insha Allah nan take abin yake fashewa. Haka kuma wanda ya wanka karanta ya tofa a cikin ruwa, ruwan mazauni, insha Allah ya wanka da shi inda sihiri nan take in Allah yadda sihirin yake karewa. Haka ko mahaukaci aka karya aka rubuta aka tofa aka bashi ya wanka da shi, insha Allah nan take Allah yake bashi lafiya. In Allah yadda wannan sirrin sirri ne mai kyau kuma sirri ne mujarrabi, yana da abubuwa ta fannin kariya iri-iri. Haka mai motar da yake so Allah ya tsare shi, ya tsare mishi motar shi, ko duk abin da aka harba Allah ya fasa abin, inda in an nuna abin da bindiga Allah ya karya abin ya rugurguza shi, ya zamana kafin ma a harba bindigar ta fashe. To insha Allah shi ma ana samun shi wannan ruwan mazaunin, aka samu ruwan mazauni za a samu ruwan kumfai kun sai a samu ruwan dutse a haɗa sai a wanke motar da ita. To in Allah da duk abin da yake cikin wannan motar ko babur din bi iznillahi ta'ala ya tsira daga farmakin mai farmaki, ya tsira daga makirci mai makirci, ya tsira daga duk wani abu da nasara ya haɗa wanda yake tashi, musamman kowane irin abu ne bi iznillahi ta'ala in an harba ba zai kama wannan abu ba kuma ba zai tasiri a cikin wannan abun ba insha Allah. A tsakiyar mutum zai sa sunan shi, ya sa sunan mahaifiyar shi, ya sa sunan mahaifin shi, sai ya sa badala kulla sihirin, ko ya sa annasu, ko ya sa rijil wannan sai. To in Allah da ko matarka ta yi yunkurin cutar da kai ba wannan cutar ba za ta amfana da ba za ta same ka ba insha Allah. Da neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Da neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Haka wanda ya haɗa sabulu da shi kuma insha Allah zai samu tsari kuma zai samu jama'a.